ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu da ke a nan unguwar Sabuwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Laraba 16 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratun Namli. Jiya mun tsaya aya ta 70, yau za mu tashi aya ta 71. Wa yaquluna mata hadal wa'd.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون. وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون. وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين.
Mun tsaya jiya inda muke magana game da bayan Allah ya gama ba mu labarin annabawan da ya ba mu labari a cikin wannan surar, sai ya fara kafa hujjoji akan tashin alkiyama, hujjoji da ke nuna cewa tabbas za a yi tashin alkiyama. Kamar yadda gaya muku, surorin Makka sun zo su tabbatar da abubuwa guda uku ne. Na farko tauhidi, na biyu gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, na uku tabbas za a yi tashin alkiyama. To jiya mun fara inda Allah tabaraka ta'ala yake hikaito maganar kafirai game da jayayya da suke na ba za a yi tashin alkiyama ba, da yadda yake musu raddi. Sai Allah ya ce da cewa wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Kuma suna cewa su kafirai, shin yaushe ne wannan lokacin na tashin alkiyama da ake ta faɗi? Inda gaske ne a gaya muna yaushe za a yi shi. Tunda an gaya muna, an gaya ma iyayenmu, haka ake ta faɗi kamar da muka karanta jiya. Suna cewa laqad wa'idna hadha nahnu wa aba'una min qablu, an yi muna alƙawali mu da iyayenmu tun kafin yanzu. In hadha illa asatirul awwalin, wannan bai kasance ba sai tatsuniya ce ta mutanen farko. To sun canza uslubi wajen jayayya, wajen nuna cewa tashin alkiyama ba gaskiya ba ne. In gaskiya ne a gaya musu yaushe ne, kawai a gaya musu lokacin. Allah ce kul asa an yakuna radifa lakum ba'd alladhi tasta'jilun, kace musu zai yiwu abin nan da kuke gaggawa tai kuna cewa yaushe ne kuke son ya zo, radifa lakum, zai yayi kusa, zai yi a jawo shi kusa. Ba ku sani ba, zai yi azaba ta same ku. Kaga azaba akan ɗaiɗaikun su kamar da muka sha faɗi ta auku a radda aka yaƙin Badar. Sannan tashin alkiyaman ma duk da mutane ne suna ganin da nisa, innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Don haka Allah yana ganin kusa, zai yi a jawo muku shi, zai yi a gaggauto muku abin nan da kuke gaggawa, kuke jawowa, kuke yawan tambaya. Wa inna rabbaka ladhu fadlin 'alan nas, lalle Ubangijinka mai falala ne akan mutane, ma'abuci falala ne, mai yin falala ne akan mutane. Walakin na aktharahum la yashkurun, sai dai mafi yawan su ba sa godewa. Cikin falala tai ko kun roki a gaggauto muku da azaba, wa yasta'jilunaka bil azab, suna roƙon a gaggauto da azaba, amma Allah tabaraka ta'ala yana jinkiri, yana ƙyale su, la'alla wasu su musulunta, kuma haka aka yi. Mafi yawan wayannan da ke kiran a saukasan musu da azaba, mafi yawan wayannan da ke kiran cewa a yau za a tashi alkiyama, Allah ya sa sun musulunta daga baya, wasu musulunta tun kafin yaƙin Badar, wasu musulunta bayan yaƙin Badar, wasu musulunta bayan yaƙin Uhudu. Don haka lalle Ubangijinka ma'abuci falala ne ga mutane, sai dai mutane ba su godewa. Wa inna rabbaka la ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun.
Kuma lalle Ubangijinka ya san abin da ƙirazzansu suke ɓoyewa da abin da suke bayyanawa. Don haka da wanda ya ɓoye da wanda ya bayyana duk Allah ya sani. Wanda yake da zuciya kyakkyawa mai kyawu mai ikhlasi, Allah zai shiryar da shi. Mun yi a lokacin a suratul Shu'ara yadda saharatu Fir'auna da ya kasance suna da zuciya kyakkyawa, suna da ikhlasi, sai Allah ya shiryar da su zuwa ga musulunci. Don haka wannan da su da mu da kowa, wa inna rabbaka la ya'lamu ma tukinnu suduruhum, lalle ubangijin su ya san, ko Ubangijinka ya san abin da kirazan mutane suke ɓoyewa, wa ma yu'linuna, kuma ya san abin da suke bayyanawa. Wa ma min ghaibatin fis sama'i wal ard, babu wani abu da ya ɓoyu a sama da ƙasa illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafi bayyananne, shine Lauhul Mahfuz. Babu wani abu da an san shi ko ba a san shi ba, ya bayyana ga mutane ko ya ɓoyu, face Allah ya san shi kuma yana rubuce a cikin Lauhul Mahfuz. Sai Allah ya magana wannan Qur'ani ne kuma.
إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون، وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم. فتوكل على الله إنك على الحق المبين. إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم، إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Allah ya ce inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani Isra'il, lalle wannan alqur'ani yana kissantawa, yana labartasuwa, yana ba banu Isra'ila labari akthar alladhi hum fihi yakhtalifun, mafi yawan abin da suke saɓani. An ce banu Isra'ila ana nufin jikokin Annabi Yaqub, wanda sun hada da Yahudawa, sun hada da Nasara. Annabi Musa cikin banu Isra'ila yake, Annabi Isa cikin banu Isra'ila yake. Cikin babban sabanin da suke, suna saɓani game da Annabi Isa. Yahudawa suna gaya mai mummunan magana, suna zargin mahaifiya ta na Maryamu da abin da yake da nauyi ga harshe a faɗi. Su kuma Nasara suna girmama shi, suna wuce iyaka da shi. Sabani na ƙarshe, wayannan sun ƙasƙantar da shi, wayannan sun ɗaukakar da shi, sun ba shi siffa ta Allah. Sai wannan Qur'ani ya zo yana gaya musu cewa bawan Allah ne, manzon Allah ne. Don haka yana walwale musu sabanin da a tsakaninsu game da Annabi Isa alaihi salam, yana walwale musu sabanin da a tsakaninsu na game da lamuran addinin su. Wa innahu lahudan, lalle wannan Qur'ani shiriya ne, wa rahmatun, kuma rahma ne, lil mu'minina, ga mu'minai. Zaka alqur'ani shiriya ne, alqur'ani rahma ne ga mu'minai. Wa inna rabbaka yaqdi bainahum bi hukmihi, kuma lalle Ubangijinka yana hukunci tsakanin su bani Isra'ila da hukuncin shi, wa huwal azizul Hakim, kuma lalle shi mabuwayi ne, al'alimu, kuma mai ilmi ne. Fatawakkal ala Allah, sai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka dogara ga Allah. Tawakkuli shine zuciyarka ta zan tana dogara ga Allah. Ka san Allah yake yi, Allah yake bayarwa, Allah yake hanawa, amma kai ma kana iyakan naka ƙoƙari domin ka ɗauki sababi. Wanda ya zauna masallaci, akwai wanda ce matawakkul, akwai wanda ce matawakul. Wanda ya zauna bai yi sababi ba, ba abin da ya yi, kawai addu'a yake yi. Shi ya ce na dogara ga Allah, ga baki ya dogara ga Allah, bai tashi ya yi sababi ba. Wannan shi aka ce matawakul, shi aka ce matawakul. Abinda at-tawakkul shine na yi sababi. Idan dukiya nake so, na fita kasuwanci. Idan ilimi nake so, na fita wajen neman ilimi, na fita makaranta, na sai littattafai, na jure ma wahala, na jure ma zafi, na jure ma sanyi, na nemi ilimi, sannan na dogara ga Allah, shi ke bayarwa. Domin wani ya sha sanyi, wani ya sha zafi, wani ya sha wahala, Amma duk da haka nan bai samu ilimi ba. Don haka tawakkuli shine na san Allah ke bai, zuciya ta tara ta yi ga Allah. Zuciya ta ba ta yi tsammanin wani ke bai ba, zuciya ta bai ta tsammanin wani ke hanawa ba, amma jikina ya tashi ya yi abin da ya kamata. Mun yi irin wannan bayanin satin da ya wuce. Don haka Allah ya ce ma annabi ne ka yi tawakkuli ga Allah, fatawakkal ala Allah. Don shi zai fita yaƙi, amma sai ya shirya, sai an fita da dawaki, sai an fita da raƙumma, sai an fita da makamai. Allah ya ce musu wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Tare da Allah ke ba da nasara in an je yaƙi, amma in za ku fita ku tanada, ku yi tanadin makamai, ku yi tanadin abubuwan hawa domin ku firgita makiya Allah da ke yaƙin ku, kuma ku firgita makiyanku. Kaga wannan shine tawakkuli. Ka zuciyarka ta yadda Allah ɗai ka bai, sannan kuma ka yi ƙoƙari. In jarabawa ce za a yi makaranta kake so ka yi tawakkuli ga Allah, shi ne ka ƙaddarta Allah yake sa a ci jarabawa, Allah yake ba da nasarar jarabawa. Amma duk da haka nan zan dage in yi karatu, zan dage in a halarci aji inda ake karatu, zan dage in yi duk abin da ɗan adam ke yi don ya ci jarabawa, tare da bana itimadi akan sababin. Yanzu mutane sun kasu kashe-kashe. Akwai na ɗai masu itimadi akan sababi. Mutane sun kasu kashe uku. Don shi malam na farko suna itimadi akan sababi, cewa ba jarabawa ba ce, in ni yi ƙoƙari ni karanta dole zan ci. Wannan kuskure ne. Allah yake sa a ci. Ko da kafiri na faɗin haka ya ci, kai matsayinka na musulmi bai kamata ka yi haka ba. Kuɗi ne ko in ni shiga kasuwa nin nema dole zan samu, ba gaskiya ba ne. Akwai wanda ya hana kai ne bacci bai ci jarabawa ba. Akwai wanda ya shiga kasuwan ya nema bai samu ba. Na kashi na biyu kuma akwai masu zaman su ce Allah zai ba mu, ko da ba su yi ƙoƙari ba, ba su nema ba, bai yi karatu ba, bai kula da jarabawa ba, shi ma wannan wauta ne. Na farko kafirci ne, na biyu wauta ne. Don shi malamai ke cewa al-i'timadu bil asbabi kufrun wa tarkul asbabi safun. Wannan jumla guda biyu, al-i'timadu bil asbabi kufrun wa tarkul asbabi safun. Dogara ga sababi, ka ce wallahi zafin nema ke kawo samu, dagewa ke sa a samu, ba wani Allah da zai baka, dagewa ke sa a samu, wannan kafirci ne. Sannan rashin dagewa shi kuma wauta ce, bai kai kafiri. Mutum ya ce ni wallahi kuɗi nake so in samu, ba zan fita kasuwa ba, zan shiga masallaci in ta addu'a, ba a ce mai kafiri, sai a ce wannan wawa ne. Ka taɓa ganin da sama ke ruwan zinari? Dole sai an nema ake samu. To shi kuma wanda ya ce wallahi nema ɗaya zan yi in dage, shi wannan kafirci ne. Saboda me? Saboda ya kore tasirin Allah, ya kore tasirin Allah. Ya ake yi? Tsaka ake yi. Khairul umuri awsatuha wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. Sai ay bazalul asbab, sai kasance kayi iyakan naka ƙoƙari, sauran ka ban ma Allah, Allah ya cika maka. Don shi musulmi suka fita yaƙin Badar suna yan kaɗan, 300 da wani abu, kafin raina 1000. Allah ya ba musulmi nasara a kansu. Sun dage, sun yi addu'a. Annabi sassan ya yi ta addu'a har mayafin shi na faɗuwa, sai na Abubakar na azame shi a bisa wuya yana addu'a. Kuma ga su sun yana wa mutane ne huɗu ba na cewa ku kuka yi mai alƙawalin kaza, mu yi yaƙi ko kan mu yi, sun ba da shawara a yaƙi. Don haka ga su da lamba ƴar ƙarama, amma sun yi ƙoƙarin da ya kamata su yi. Sannan kuma ga taimakon Allah sai suka samu nasara. Da aka je yaƙin Hunain suka ga yawansu, suka ce yau kan lam nughlab min qilla, saboda yawan mu yau ba za a samu nasara akan mu ba. Sai Allah ya ce wa yawma hunainin id ajabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa dhaqat alaykum al-ardu bima rahabat. Haka ne? Wa dhaqat.
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين.
ثم وليتم. A ranar Hunain sahabbai suka gansu mutum 12,000. Su da suka saba fita yaƙi 300 da wani abu su samu nasara, 800 da wani abu, in sun yawa 1000, yau sai ga su in sun yawa 2,000. 2,000 suka fito fatahu Makka. Da suka yi fatahu Makka suka aka hada da 10,000 wanda suka musulunci, sai suka ga sun kai 12,000, suka ce yau kan ba za a samu nasara akan mu saboda yawan mu.
Sai Allah ya ce thumma wallaitum mudbirin, kuka juya da baya. Saboda me? Kuna masu ba da baya. Saboda sai ya kasance hirgicewa ta zo, sai ya kasance cewa Allah da ke ba da nasara ya jarrabe su. Daga baya da suka gane suka gyara, sai lamura suka tafi daidai. Don kakka yadda ka dogara da yawa, kakka yadda ka dogara da ƙarfi, kada ka yadda ka dogara da dabara, kada ka yadda ka dogara da wani yayi ma alƙawari in ka gama NYSC zai baka aiki, ko da gama NYSC an jishe shi daga aikin, ko ya rasu, ko kun yi fada da shi, ko yanzu bai da fawon da zai samu maka aiki. Ka dogara cewa Allah zai baka, Allah nan da ke baka abinci tun sadda aka haife ka, Allah nan da ya taimake ka kai karatu, Allah nan da ya taimake mutane suka samu aiki, shi zai baka. Amma kuma wani din ka dinga gaisai da safe da yamma, kana buga mai wa, kana mai text, kaga kai al-ittikhadhu bil asbab kuma ka dogara ga Allah. Amma cewa tun da kana da wani kai, to ka samu matsala. Kuma cewa kai babu ruwanka da kowa wallahi, kuma wannan bai yi ba, wauta ce. Don haka ka kama hannu da wanda ya kamata a kama hannu da shi, amma zuciyarka tana ga Allah, hannunka ne gare shi, amma zuciya tana ga wa? Zuciya tana ga Allah. Wannan shine tawakkuli. Don haka Allah ya ce fatawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, innaka alal haqqil mubin, lalle kai annabi kana bisa gaskiya bayyananna. Kasancewa ba dubara kake isar da sako ba, domin me? Innaka la tusmi'ul mauta, kai baka jiyar da matattu. Matattu na malamai sai musu fasara guda biyu. Zai yi matattu na zuciya, kafiran, ba kai ke jiyar da su ba. Zai yi kayi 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 ba su ji ba, ko yi kayi kayi ba su musulunta ba. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u. Haka ne baku labari akai da Annabi Yunus, ya kira mutane zuwa ga Allah, ya kira su zuwa ga Allah, ba su yi ba, ya hasala ya tafiya ta yi. Allah ya jefa shi cikin cikin kifi a cikin duhun ruwa. Ko da ya tuba ya dawo ga Allah, ya dawo garin, mutane sun musulunta. Domin Allah ya nuna mai ba kai ke musulunta suwa ba, ka yi ta wa'azi ba su musulunta ba, yau ba ka nan sun musulunta. Me ke nuna? Me ke nuna? Allah shi yake musulunta suwa. Don sai Allah ya ce ma annabi innaka la tusmi'ul mauta, kai baka iya jiyar da waɗanda suke zukatansu sun mutu, kafirai kenan. Allah shi ke sa musulunci cikin zukatansu sai su musulunta. Wala tusmi'u, kuma zai yi mauta matattu, cewa kai baka iya jiyar da matattu. Kun ga wannan shine dalilin cewa matattu ba su ji cikin kabarinsu, sai inda aka samu nassi ya nuna suna ji. Asali shine matattu ba su ji cikin kabari, idan matattu suna cikin kabari ba su ji. Amma ya samu istithna'i, aka samu wani togiya, Allah ya ce ko annabi ya ce, nassi ya nuna cewa suna ji, to wannan lokacin suna ji. Kamar waɗanne da waɗanne? Kamar matattun Badar wanda aka jefa cikin rijiyar Badar. Annabi sassan ne zo ne musu magana, sai na Umar ya ce ya Rasulullah, matattu ne fa, natna ne, sun yi mushe, ba sa jin ka. Sai ce ya Umar, baka fi su ji na ba a yanzu. Sai ce a yanzu, watan kaga a yanzu suna jin shi sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma me? Idan an samu tun cikin kabari, ahsant, idan an samu tun cikin kabari, idan an samu tun cikin kabari, annabi sai ya ce wa innahu la yasma'u qara'ani alikum, suna jin tafiyar takalminku. Kaga wannan duk nassi ne ya toge cewa a daidai wannan lokacin suna ji, amma lokacin da nassi bai zo ba, babu dalilin da yake nuna cewa matattu suna ji. Akwai wani ƙari? Na babu wani ƙari. Waɗannan su ne lokutan da musulunci nassi ya tabbatar da cewa matattu suna ji. Ibn Qayyim a cikin Kitabun Ruh ya yi magana mai tsawo akan matattu suna ji ko ba su ji da mafarkinsu da ake yi. Abinda ya ƙarare tabbatar, duk da Kitabun Ruh akwai maganganun malamai suna ganin Ibn Qayyim ya yi shi ne farko farko tun kafin ya haɗu da Ibn Taymiyyah, tun kafin lamurra ne su gyaru, domin akwai khurafat da yawa a cikin littafin. Amma dai abinda ya tabbatar ƙarshen a cikin Kitabun Ruh shine mutane suna, matattu suna ji, ba sa ji sai inda nassi ya tabbatar da cewa suna ji. Innal ladhina tad'una min dunillahi la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum. A mahallin shahid, la yasma'u du'a'akum. Na ku kun je wajen kabari kun kira su, ba su je. Innaka la tusmi'ul mauta, kai baka jiyar da matattu, da matattun zukata ne kafirai ko kuma matattu ne wanda suka mutu. Wala tusmi'u summa du'a, sannan baka jiyar da kurma kira da da'awa da kake, da kira ne da kake, ba zai ji ba tunda kurma ne baya ji. Amma yaushe? Idza wallaw mudbirin, idan suka juya suka ba da baya. Kurma idan yana ganin ka, in kai kira shi kaga zai ji ko? To amma kurma ne baya ji kuma ya juya baya ya tafi, kaga duk da kai kira ba zai ji ba, babu fa'ida. Qalun, ɗaya daga cikin ɗaliban Nafi mai riwaya, Imamu Zahabi ya ambata cewa ya kasance akwai lokacin da ya kasance baya ji.
Amma in gaban shi mutum ya zo ya karanta, in ka yi karatu baya jin ka, labbanka yake dibi, in ka aje zai iya ɗauka da inda ka ɗauka. Watan motsawar labbanka yana gani, yana iya ganewa. Haka kurma zai iya gane kira idan yana kallon ka. Amma idza wallaw mudbirina, idan ya juya ya ba da bayan ka kira yana ji, kiran baya amfani. Shine Allah ya ce wala tusmi'us summa, baka ji yadda kurma addu'a a kiran da kake mai ne ya zo ya shiga addini. Idza wallaw mudbirina, idan suka juya suna masu ba da bai. Wa ma anta bihadil ummi an dalalatihim, kai ba kasance mai shiryar da makafi ba, makafi na zuciya. Kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Man a'rada an dhikri.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Kaga makauta ta zuciya ita ce babban makauta. Sai kasance an tadda mutum makaho saboda a nan duniya ya ba ayoyin Allah, ya makauce daga biya Allah. Sai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma anta bihadil ummi an dalalatihim, kai baka shiryar da makafi daga batarsu. In tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina, baka jin kowa sai wanda ka imani da ayoyinmu. Kaga wannan yana da mauta da ake faɗi can, da a'ama da asammu, duk wanda suka kafirce ne. Wanda yake na ƙwarai shine wanda ya yi imani da ayoyin Allah, shi ake jiyawa, shine ba a'ama ba, shine ba mayyit ba, shine ba asammu ba. In tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina fahum muslimun. Wayannan su ne musulmi. Ya Allah, mun gode maka da ni'imar musulunci. Wa idza waqal
وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون.
Allah ce wa idza waqa alqawlu alaihim, idan wannan zancen da ake musu ba su ji ba, idan ya auku gare su, abin da ake gaya musu na tashin kiyama ya auku, wata alamu ne suka zo, akhrajna lahum dabbatan min al-ardi, za mu yi san musu wata dabba daga ƙasa, tukallimuhum, wadda za ta dinga yi musu magana, annan nasa kanu bi ayatina la yuqinun, cewa mutane ba su yaqini da ayoyin mu. Ɗaya daga cikin fassara kenan. Wasu malamai sun mai da wannan fassara cewa ba dabba bace za ta dinga cewa annan nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Wannan magana ce mai zaman kanta, cewa mutane ba su yaqini da ayoyin mu har sai kun jira sai lokacin da dabba za ta fito. Ɗaya daga cikin alamun tashin alkiyama manya shine za a samu wata dabba da za ta fito daga Sham. Haka Qur'ani ya kira ta, haka hadisai suka kira ta cewa dabba. Akwai masu cewa za ta taguwa Annabi Salihu ce, akwai riwayoyi da ke nuna haka, amma duk ba su inganta ba. Dabba Allah ya ce wadda za ta fito ta dinga wa mutane magana, dabba ce kuma za ta buga alamu. Hadisi ya zo a cikin Sunan Ibn Majah, wanda malamai na magana game da isnadi ne, cewa za ta dinga buga alamu na cewa wannan musulmi ne, wannan kafiri ne. Hadisai da yawa sun zo suna magana game da wannan dabba. Cikin su akwai hadisin da Muslim ya fitar a cikin sahihi ne, yake cewa haddathana Abubakar bin Abi Shayba qala haddathana Muhammad bin Bashir an Abi Hayyan an Abi Zur'ata an Abdullah bin Amr radiyallahu anhuma qala hafiztu min Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam hadithan, ya ce na har da ci wani hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, lam ansahu ba'du, tun lokacin ban koma mance shi ba. Shine ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa inna awwalal ayati khurujan, aya ta farko da za ta fito ta tashi alkiyama, tulu'u shamsi min magribiha, fitowar rana inda take farawa, wa khurujud dabba, sannan fitowar dabba alan nasi, wadda za ta fito ma mutane duhan lokacin hantsi, wa ayyatuhuma kanat, duk wanda ta fara fitowa, ko dai dabba ta fara fitowa ko rana ta fara fitowa daga yamma, qabla sahibatiha, kahin ɗayar ta fito, fal ukhra ala ithriha qariban, ɗayar za ta fito bayan ta nan take. Don haka cikin alamun tashi alƙiyama 10 manya, To na farkon su shine fitowar rana daga inda take fadowa, sannan fitowar wannan dabba. Haka nan Imamu Muslim ya kuma fidda wani hadisi a cikin sahihi ne da yake cewa Annabi sallallahu alaihi, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Badiru bil a'mali sittan", ku yi saurin yin ayyuka. Shin kuna jiran abu shidda ne? Wato ku yi saurin aikata ayyuka. Kai yanzu kana son ka fara har da Qur'ani, ka ce sai nan gaba. Wa'annan abubuwan shidda kake jira? Kai yanzu kana son ka gina masallaci, kana son ka gina rijiya, kana son ka yi wani aikin alkhairi, sai ka yi jinkiri. Ba a son jinkiri wajen aikin alkhairi. Annabi ce kuna jiran abubuwa shidda ne? Qulu ash-shamsi min maghribiha, kuna jiran fitowar rana daga inda take faɗuwa ne? Wad-dukhan, ko kuna jiran hayaki ne? Wad-dajjal, ko kuna jiran zuwan Dajjal ne? Wad-dabba, ko kuna jiran zuwan wannan dabba ne? Duk haka Annabi ke kiranta cikin hadisi cewa dabba. Wa khasata ahadikum, ko kuna jiran mutuwa ta zo muku, ita ce khasata ahadikum, abin da zai keɓanci ɗayanku. Wa amral amma, ko kuna jiran busa ƙaho ne, tashin alkiyama ne da zai auku da kowa da kowa su mutu. Watan wannan yana nuna muna cewa dai akwai dabba cikin alamun tashin alkiyama. Sai Allah ke cewa wa idza waqa alqawlu alaihim, idan wannan zancen da ake musu na tashin kiyama ya tashi aukuwa akan su, akhrajna lahum dabbatan min al-ardi, za mu hisan musu wata irin dabba a cikin ƙasa, tukallimun nasa, wadda za ta fara wa mutane magana, ta dinga wa mutane magana, ana jin maganarta, ana fahimtar maganarta. Annan nasa kanu bi ayatina yuqinun, lalle mutane sun kasance la yuqinun, ba mutane sun kasance game da ayoyinmu ba su yaqini, ba su gaskatawa, ba su miƙa wuya. Sai Allah ya ce wa yawma nahshuru.
ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون. ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون. ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Allah ya ce wa yawma nahshuru min kulli ummatin fawjan, da radda za mu tattaro daga kowace al'umma wasu gungu na jama'a, wata a dinga tattaro jama'a, mimman yukazzibu bi ayatina, cikin waɗanda suke ƙaryata ayoyinmu, fahum yuza'un, suna da waɗanda aka gargaɗo su, na farkon su ya haɗu da na ƙarshe. In an gargaɗo mutane wajen tashi alƙiyama, da na farkon su da na ƙarshe su duk za a haɗa su waje ɗaya. Hatta idza ja'u, har sai sun tattaru sun zo inda ake son su zo. Qala, sai Allah ya ce, akazzabtum bi ayati, shin kun ƙaryata ayoyina ne a can duniya? Walam tuhitu biha ilma, ga yaba ku kewaye sani ga waɗannan ayoyin ba. Amma za kuntum ta'malun, ko mi kuka kasance kuna aikatawa a duniya? Wa waqa alqawlu alaihim bima zalamu, sai zancin azaba ya tabbata gare su, bima zalamu, akan shirkar da suka yi a nan duniya. Yan ce az-zulmu cikin Qur'ani yana zuwa da ma'ana guda uku da cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko, inna shirka la zulmun azim. Na farko shine shirka da Allah, shine babban zalunci. Na biyu kuma sabon Allah, zulmun mar'u nafsahu, ko zaluncin da ɗan adam ke wa kai ne, wata sabon Allah da ake na ƙarya da ake yi, da wasu abubuwa na sabon Allah da ɗan adam ke yi, da wani kallo da bai dace ba, da wata magana da bata dace ba na haramun, da wani cin abinci da bai dace ba, shi ma zalunci ne. Na uku shine zaluntar wani, ɗauka haƙƙin wani. Don haka wa waqa alqawlu alaihim, sai zance, mummunan zance ya tabbata a gare su, bima zalamu, saboda shirkar da suka yi da zaluncin da suka yi. Wanda ya shirka ya yi duk waɗannan nau'ukan zalunci. Fahum la yantiqun, su ba su ma iya magana.
Ranar tashi alkiyama, saboda sun rude, sun ɗimauce, sun shiga ciki, ba su iya magana a wani sashe na ranar alkiyama. Sai Allah ya ce awalam yarau anna ja'alna al-laila liyaskunu fihi, shin ba su gani cikin ayoyinmu cewa alam yarau, shin ba su gani ba anna ja'alna al-laila, cewa mu mun ka sanya dare liyaskunu fihi, domin su samu natsuwa ciki, wan nahara na liyaskunu.
ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Bakaranta ba? Allah ya ce alam yarau, shin ba su gani ba su mushrikan Makka, gaye muna gaya musu ayoyi, mun gaya muku dai surar ta Makka ce, don haka abin take yi duk ta jawo hankalin mutanen Makka da ayoyi daban-daban da ba su labarin magabata da suka wuce, wanda suka yi kafirci, wanda suka gabace su, Allah ya suka sa musu hukuba, da ba su labarin gaba gare su mi za a yi na tashin alkiyama, duk dai don ya tsoratar da su da nuna musu wasu ayoyi da suke mu'ayasha, suke zama tare da su. Sai ce alam yarau anna ja'alna al-laila liyaskunu fihi, shin ba su gani ba mun sanya musu dare domin su samu sukuni, su samu natsuwa, su samu wajen zama a ciki, wan nahara mubsira, muka sanya musu yini ya kasance abin da suke gani. Don haka dare, kamar da Allah ya ce waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha, mun sanya dare ya kasance tufafi, dare ya kasance rufin asiri. Wanda ya samu aikin da ya fi kowane natsuwa shine aikin da ake da rana, da daddare ya zo da iyalai ya huta ya bacci, wannan ya fi komai daɗi. In aikin kai kasance ya juye, da daddare kake aiki, da rana kake fita, to an samu inkilabi ko ikilabi, duka ne sai kawai an juya. Kaga abin da ya kamata kenan, yini ya kasance lokacin neman abinci. Hajjaj bin Yusuf ya yi ƙoƙarin mai sabawa, ya ce za mu mai da yini kowa ya dinga bacci da rana, da daddare kowa ya dinga fita wajen neman abinci. Ibn Kathir cikin Bidaya wan Nihaya ce sai aka kawo mai wani kahinta ya fito da rana yana aiki. Sai ce makafintan, shin ba mun ce a dinga zama da daddare ana aiki ba, kai ka fito da rana, ba mun ce a dinga bacci ba? Sai ya ce ni aiki na da sadda mutane suna bacci da daddare lokacin nake aiki da daddare, yanzu da aka mai da bacci da daddare sai mai da aiki na da rana. Sai dubara ta burge Hajjaj, sai Hajjaj ya ƙyale shi. Ala kulli halin, fidira shine cewa da rana ake aiki, mutum ya fi samun nishaɗi, ya fi samun ƙarfi, ya fi samun komai ya yi aiki da rana, da daddare sai kasance lokacin bacci. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun, lalle cikin haka akwai aya ga mutanen da suka yi imani. Wa yawma yunfakhu fi suri.
ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض، ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون.
Allah ya ce wa yawma yunfakhu fi suri, kuma ka gaya musu, ka tunatar da su, ka jawo hankalinsu, ka sanar da su ranar da za a yi bushi cikin ƙaho. Fafazi a man fis samawati wa man fil ardi, sai wanda a sama da wanda a ƙasa kowa ya firgita, illa man sha Allahu, face waɗanda Allah ya ga dama, waɗanda Allah ya ga dama su ba za su yi haka ba. Su ne wasu an cewa na manzannin Allah da shuhada'u da wasu waɗanda Allah ya keɓance. Aya ta gaba ma za ta nuna mana duk waɗanda suka yi aikin ƙwarai na muminai. Wa kullun atawhu dakhirin, dukkan wanda a sama da wanda a ƙasa za su zo ma Allah suna masu miƙa wuya, suna masu wanda aka rinjaye su, dole za su zo. Wataral jibala tahsabuha jamidatan, a wannan lokacin zaka ga duwatsu kana tsammanin suna kafe cak, waje ɗaya suke, kana tsammanin suke duniya haka suke riƙe.
Wa hiya tamurru marra sahab, alhali su suna gudu yadda girgije ke gudu, haka duwatsu ke gudu saboda tashin hankali yayi yawa. Sun Allahi allazi atqana kulla shay'in, wannan halitta Allah ce da ya kyautata halitta komai. Innahu khabirun bima ta'malun, lalle shi masani ne ga abin da kuke aikatawa. Wannan bushi ga ƙaho da za a yi na innahu khabirun bima taf'alun, lalle Allah masani ne ga abubuwan da kuke aikatawa. Akwai hadisai da yawa. Akwai wani hadisi da inganta cikin Sahih Muslim da yake magana bushin ƙaho da za a yi. Hadisi yana da tsawo da yawa, amma dai zan ja muku daga inda matsalar take. To zan ja sauran minti 7, don haka zan ja daga inda abin da muke so kawai zai fito. A hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As ne radiyallahu anhuma, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yakhruju ad-dajjalu fi ummati, Dajjal zai fito cikin al'ummata, fayamkuthu arba'ina, sai ya tsaya har 40. Abdullahi bin Amr ya ce la adri arba'ina yawman aw arba'ina shahran aw arba'ina aman. Ban sani ba mi annabi ke nufi, kwana 40 yake nufi ko wata 40 ko shekara 40. Fa yab'athu Allahu Isa ibn Maryam, sai Allah ya aiko Isa dan Maryama, ka annahu Urwa ibn Mas'ud, yayi kama da kama Isa dan Maryam yayi kama da Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi a hadisin Isra'i da Mi'raji da annabi yayi Mi'raji, ya ba mu labarin da ya ga annabi Isa yayi kama da Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi. Fayatlubuhu, sai annabi Isa ya dinga neman Dajjal, fayuhlikuhu, sai ya halaka shi. Thumma yamkusun nasa sab'a sinina laysa baina ithnaini adawatun, sannan mutane su tsaya shekara 7 babu adawa tsakaninsu. Watan bayan annabi Isa ya kashe Dajjal, za a yi wani shekaru na zaman lafiya da kwanciyar hankali, sai an yi shekara 7 babu mai gaba da juna, saboda kowa yana cikin jin daɗi, babu wahala, babu damuwa, babu tsanani, babu mai jin haushin wani har shekara 7. Thumma yusilullahu rihan baridatan, sannan sai Allah ya aiko wani iska mai sanyi min qibali Sham, wanda zai zo daga gefen Sham. Fala yabqa ala wajhi al-ardi ahadun fi qalbihi mithqalu dharratin min khairin aw imanin, ba zai bari a bayan ƙasa ba ko da mutum ɗaya da cikin zuciya ce akwai ko ƙwarar azzara ta imani, illa qabadatu, face sai wannan iskan ya anshi rai ne. Watan ƙarshen zamani muminne za su yi mutuwa lokaci ɗaya, rana ɗaya, a zama ɗaya, iska ne kawai zai bugo, duk wanda ya shaƙi wannan iskan sai ya kasance ya mutu. Hatta law anna ahadakum dakhala fi kabidi jabalin la dakhalatu, ko da ɗayan ku ya shiga cikin tsakiyar dutse, sai iskan ya bi shi cikin tsakiyar dutse, ya shaƙi iskan domin ya mutu. Hatta ya ƙabidahu, har iskan ya karɓi rai ne. Qala fa sami'tuha min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Amr bin al-As ce na ji wannan daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Qala, Annabi ya ci gaba da cewa fa yabqa shirarun nasi, sai mafi sharrin mutane su tsaya bayan ƙasa, duk mumini lokacin aka karɓi rai ne. Don shi Annabi ya ce cikin wani hadisi la taqumu sa'a illa ala ashrarin nas, aw nayiwa illa wala yujad fil ardi man yaqulu Allah Allah, sai a bayan ƙasa babu mai kiran Allah Allah, watan babu mai tauhidi. Annabi ya ce sai a ban mafi sharrin mutane fi khiffati tsairi wa ahlami sibai, su kasance wajen saurin aikata miyagun aiki kamar yadda tsuntsu ke fiffika ya tafi, da sauri suke aikatawa, halayensu kamar namun daji, cewa namun daji babu doka, wanda ya fi ƙarfi ya buge wani, wanda ya ga dama ya kashe wani, haka za su dinga kasancewa. La ya'rifuna ma'rufan wala yunkiruna munkara, ba su san aikin ƙwarai ba bale su aikata, ba san mugu ba bale su nisance shi, bale su yi inkari ne. Fa yatamathalu lahum ash-shaytanu, sai shaytan ya fito musu, fa yaqulu, sai ya ce ala tastajibuna, ba za ku ansa min ba in kira ku? Fa yaquluna, sai su ce fa mata amruna, me kake umurtan mu ya kai wannan wanda ya fito muna, watan shaytan kenan. Fa ya'muruhum bi ibadatil awthan, sai shaytan ya umurce su da bautar gumaka. Wahum fi dhalika daru rizquhum hasanun aishuhum, suna cikin wannan yanayi arzikinsu yana kwararowa yadda ya kamata, abincinsu yana kyawu. Thumma yunfakhu fi suri, sannan sai a yi bushi cikin ƙaho. Fala yasma'uhu ahadun illa asghalitan wa rafa'a litan, babu mai jin wannan busar sai ya daga kai ne ya diba, ya daga wuya ne ya gani shi me ake yi.
Ala wa awwalu man yasma'uhu rajulun yaluqu hawda iblihi. Mutum na farko da zai fara jin wannan tsawat shine wani mutum da yake gyara inda raƙumi nan yake. Qala fayas'aqu fayas'aqu nas, sai ya faɗi some, sai mutane su faɗi some. Thumma yursilu Allahu aw qala yunzilu Allahu mataran ka'annahu qallu, sai Allah ya aiko ruwa kamar yayyafi, a dinga ruwan sama kamar yayyafi. Fayambutu minhu ajsadun nasi, sai jikin mutane sai ya dinga tsirowa daga ƙasa kamar yadda shuka ke tsirowa. Thumma yunfakhu fihi ukhra, sannan a kuma busa ƙaho, fa idahum qiyamun yanzuruna, sai ga mutane sun tashi tsaye suna kallo. Thumma yuqalu ayyuhan nas halumma ila rabbikum, sana ce ya ku mutane ku taso zuwa ga Ubangijinku. Waqifuhum innahum mas'ulun, sai Allah ce a tsaishe su, lalle za a yi musu tambaya. Thumma yuqalu, sannan a ce akhriju ba'than nara, a ce a fidda 'yan wuta ciki, wata a gaya ma Annabi Adamu cewa a fidda 'yan wuta cikin jikokinka. Fa yuqalu, sai a ce su wane ne 'yan wuta? Fa yuqalu min kam, daga nawa za a fisuwa? Fa yuqalu min kulli alfin tis'ami'atin wa tis'atan wa tis'ina, sai Allah ya ce duk cikin mutum 1000 a fidda mutum 999 a yi wuta da su. Qala, sai annabi ya ce fa zaka yawma yaj'alu alwildana shiba, wannan yinin ne yara za su yi furfura saboda tashin hankali. Amma annabi a wani hadisi cikin Sunan Ibn Majah ya gaya mana 999 cikin Yajuju da Majuju ne, sauran kuma ɗaya cikin mu ne. Sahabbai da suka jaka suka yi kabbara suka ji daɗi. Wa zalika yawma yukshafu an saqin, annabi ya ce radda za a kuranye tsanani kenan da wahala, ya kasance cewa mutane za su ga wahala, za su ga tsanani. Shine Allah tabaraka ta'ala ya ce wa yawma yunfakhu fi suri fafazi'a man fis samawati wal ardi, da wanda as sama da wanda a ƙasa duk hankalin su zai tashi. Nan za mu tsaya insha Allah, gobe in mun zo za mu tashi daga nan zuwa ƙarshen sura. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe shi cikin littafanmu. Kamar yadda kuke gani yau mun yi wasu baƙi wanda suka zo suka kawo mana ziyara. Sauran minti 10? Mu fara yin minti 10? Mu fara yin tambayoyi? Ai shi kenan, mu fara yin tambayoyi. A karanta tambaya ko uku. Bismillah. Sauran minti 10 gaba ɗaya? Akwai minti 10 na tambayoyi? Ai, ya yi daidai. An fara karanta tambayoyi.
Alhamdulillah, Allah ya saka. Tambaya cikin tahiya.
Salati annabi sallallahu a dukkanin sallah ta farilla ko ta nafila, a zama na farko ko zama na biyu, akan kauli mafi inganci duk ana yin salati. A don haka salati bata keɓanta ga sallar farilla ba, salati bata keɓanta ga zama na biyu kaɗai ba. Ana salati a zama na farko, ana salati a zama na biyu, ana kuma yi a sallar nafila akan kauli mafi inganci a zama na farko. Akwai masu ganin ba a yi na farko, wannan shine mazhaban Malikiya, amma dai kauli mafi inganci ana yi a zama na farko da biyu, wallahu a'lam.
Wannan tambaya shi kuma abin da ke tambaya shi ma akan tarawih ne, cewa du'a istifta da ake addu'a buɗe sallah a kowace bayan raka'a biyu na tarawih za a yi ko kuma da an yi ɗaya ta isa?
E, a kowace sallah aka kabbata ta dare sai mata nata du'a wal istiftah. Mai tambayan niyya abin ya mai iskali ya koma turuwa da niyya da kabbarar harama da du'a'ul istiftah da karatun Fatiha da ruku'i da sujuda da sallama, kowace nata ke gare ta. Abu ɗaya ake musu duka shine alwala ɗaya. In kai alwala ɗaya ta ishe su duka, ko in dai ba karewa ta yi ba. Amma da niyya da kabbarar harama da du'a'ul istiftahi da karatun Fatiha da karatun sura da ruku'i da duk abin da ake wa kowace sallah, in an sallame an gama da waccan sallah. Don haka an kabbarta wata wata aka kabbarta komai nata daban, wallahu ta'ala a'lam.
Na tambayar shi nuna magana kan istighfar ne zuwa akan nasi cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam yakan yi 70 har zuwa 100 a cikin yini. Yace shi da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya halatta ya fiye da 100?
Eh, ya halatta kai fiye da 100. Abinda baka yi shine ba dole sai ka ƙirga ba, saboda ba zalunta ka za a yi ba. Wa ma kana rabbuka bi zallamin lil abid. Saboda haka dama in ka je banki aka baka kuɗi sai a ce ka kidan ya kafin ka bar counter.
Zai yi wa a rage maka 500 ko 1000, zai yi kaza. So amma shi Allah da baya buƙatar haka nan ba zai zalunci kuma baka buƙatar sai ka ƙirga, amma ba sai ka ƙirga ba, ana istighfari ko fiye da 100, fiye da kaza. Annabi sun ya ce la yazalu lisanuka rabban bi dhikrillah, kada ka bari harshen ka ya bushe daga ambaton Allah. Sannan 70 da larabci ba lamba bace, 70 da larabci ba lamba bace, 70 da larabci kalma ce mai nuna yawa, kamar 10 ce da Hausa da 100 da Hausa. In ka ji mutum ya ce motoci ne sun kai 100, kila mota 12 ne, ko yana so yana maka yawa suke da shi. In ya ce kaza kaza na zo ne ya kai sau 10 ina jiran ka, kila wata so huɗu so uku ne ya zo, sai ya ce maka ya zo so 10. Haka larabci shi ma bakwai suke da shi, haka don shi yake zuwa bakwai bakwai da 70 da gare shi ne aka samu unzilal qur'anu ala sab'ati ahruf. Wasu malamai sun ce wannan mubalaga ne nan cewa akwai wajahi wajahi da yawa da ake karatu ne, ba dole ba ne ko wani harafi ko wace kalma tana da sab'atu auju. Saboda haka bakwai a larabci tana nuhin exaggeration, tana nufin akwai abu da yawa ne, ba tana nufin lamba ba ɗai. Wallahu ta'ala a'lam.
Wanda yake cewa shi ne ke fitar da zakka a kowane wata, watan uku na musulunci, ma'ana Rabiul Awwal, kowace shekara. Ya ce yanzu ya halatta ya jawo zakkar baya domin ya bashe cikin Ramadana, ma'ana shekara mai zuwa sai ya ba zakkar yanzu cikin Ramadana?
Eh, yana halatta ka ba da zakkar da zaka bai wata shekara sai ka ba da ta cikin Ramadana. Wannan lokaci bai yi ba, ana ba da zakka kafin lokacinta. Ba san yawa wasu iskali ba, duk da na saba karantawa su kai ba, sai su ce ba a ba da zakka. Na sha ta da wajen wasu abubuwa, ba dole sai na faɗi ko mene ba. An tambaye wani zakka, to yana so in bayyana ce a sai mutum ya tashi kawai sai ya kiyas, sai ya ce ai kamar sallah ce, ba a yin ta kafin lokaci. Ba kamar sallah ba ce, sallah akwai lokacin ta sai ya shiga. Zakka ba ka iya ƙididdige lokacin kaza kaza, ana iya ba da ita kafin lokacinta. Ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Sayyidina Umar karɓar zakka, sai ya dawo ya ce kowa ya ba da zakka, mutum uku sun hana. Al-Abbas ya hana, Khalid bin Walid ya hana, Ibn Jamil ya hana. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce amma Khalidun faqad habasa atadahu fi sabilillahi, amma al-Abbas fa hiya alayya wa mithluha ma'aha, wa ma yanqimu Ibn Jamil illa an agnahu Allah min fadlihi. Annabi yake cewa shi Khalid bin Walid bai gaya muku ba ne, bai da dukiya, ya kawo ta wakafi gaba ɗaya. Haka da kuka ji an san zakka, bai so ya sanar da ku ne bai bayar ba, amma dukiya ta bace da fi sabilillahi. Al-Abbas shi kuma ya ba da ita da wata irin ta, malamai suka ce ta shekara 2 ya bai. Haka da ya zo inda Annabi sai ya ba da zakkar shekara 2. Haka da kuka zo wata shekara an sa bai ba ku ba, don ya riga ya biya zakkar shekara 2. Haka yana halatta a jawo zakka sai ka maishe ta a Ramadana. Wallahu ta'ala a'lam.
Wanda yake cewa da wanda ke tambayar shi ta biyu ce yana da iyaye guda biyu, dukkanin su Allah musu rasuwa, amma sun yi aikin hajji kafin su rasu. Ko ya halatta ya ƙara musu wani aikin hajji?
Na nafila bayan kawa kanka babu laifi. Akwai hadisin Shubruma kala Annabi sallallahu ya zo wajen ɗaukar miƙati, wajen ɗaukar niyya, sai joni ya ce labbaika an Shubruma, wata Allah na karɓa kiran ka zan wa Shubruma hajji. Sai Annabi ce man Shubruma? Qala akhul li aw qaribun li. Annabi ce wane ne Shubruma? Yace wani dan uwana ne kuma kusanci na. Sai Annabi ce ahajjta an nafsika, kayi ma kanka hajji? Qala la, ya ce ban yi ba. Qala hujja an nafsika thumma hujja an Shubruma. Yace kayi ma kanka aiki hajji sannan ka wa Shubruma aikin hajji. Yan Saudiya abin da ake kiran wannan Shubruma, wata in mutum yayi aiki hajji na so yawa wani sai ya ce kayi Shubruma, ka je ka an so kwangilar wani ka zo ka yi aikin hajji. To yana halatta ka yi ma mahaifinka in bai yi ba, in ma ya yi kai in ka yi da ka kawa kanka na nafila yana iya yiwuwa ka ƙara yi mai. Yana cikin abubuwan da suka keɓanta ana iya wa mamaci bayan ya mutu. Wallahu ta'ala a'lam.
Ta ce ita ce ake guda azumin shekara 2 saboda haihuwa, ba ta samu rakawa ba, yanzu kuma ta sake haihuwa shekara 3 kenan. To malam, ya za ta yi?
Ɗayyib, abin da akwai sabanin malamai kamar da muka sha faɗi game da akan ciki ne ko akan haihuwa? Haihuwa. Akan haihuwa wadda ta mai shayarwa ko mai kuma haihuwa ɗaya ta ce zai ma ba ta shayarwa, ba haihuwa la taktadi shayarwa. Kuna fahimta ko? A kalmomin fiqihu ana amfani da lafzi. Yanzu za mu kyauta zato mu ce shayarwa, amma ba dole ba ne haihuwa shayarwa. Ana iya an haihu kuma abu bai zo da rai ba, ana samun haka. Ana iya an haihu wata ta shayar, duk ana iya haka. Lafazin babu inda yake nuna shayarwa, amma mu ɗauka shayarwa ne. Akwai saɓanin malamai game da mace mai shayarwa da mace mai ciki me take yi. A fatawa wadda muka zaɓa muke bayarwa shine Cewa ana rankawa. Wannan shine fatawan mafi yawan malaman farko, ita ce fatawar a'immatul arba'a gaba ɗaya da zahiriya, ita ce fatawar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ita ce fatawar Lajinar Da'ima, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, Sheikh bin Baz, mafi yawan malamai da kuma ma'abuta fiqihu da fahimta cikin su magabata, dukkanin suna ba da fata na zamanin nan da waɗanda suka gabata, wanda suka gabata kan kusan su ne 99 cikin 100 suna ba da fatawar cewa ana rankawa. Don haka rankawa shi ya wajaba gare ki. Dukkanin su sun yadda zaki azumi idan kina iyawa, inda saɓani yake wadda ba ta iyawa ne za ta yi ranka ne ko za ta shayar, za ta ciyar. Rankawan shine kauli mafi inganci, wallahu ta'ala alam. E ba ta iyawa akan mi ba ta iyawa? Akan kowane shekara tana goyo? To masha Allah, sai ta dibi lahiyar ta akan yawan haihuwar. In ta samu ɗan sarari sai ta ranka azuminta. Kai me ke son ce mata da? Ok, ta yayi kenan.
Wanda ce yana fama da ciwon majina, ma'ana yana mura, kuma idan ya kafa majina ba za ta fito gaba ɗaya ba, wanda ke ragewa cikin ƙirjinsa idan ne ma ta shige cikin jikinsa, me hukunci azuminsa akan ta?
Ba ta kare azumi. Na farko ta rinjaye shi ne, na biyu ba abinci ba ne, ba wani abu da ya shiga ba ne, wani abu ne daga can ciki ya tashi. Don haka don ya kako wani ya fito wani ya wuce, kamar yawu ne, wani ya fito wani ya wuce, ba zai kare azumi ba ko da dukkanin shi ya wuce. Wallahu ta'ala alam. Shikenan? Tsayi. Kamar da kuka gani muna da baki yau har mutum uku. Muna da Ibrahim Shehu Giwa daga Kaduna, muna da Muhammad Isa Sani Isa daga Funtuwa, muna da Imrana Isa daga Shinkafi. Dukkanin su zo su kawo muna ziyara. Kawai a kafa sada zumunta muka san su, cikin su babu wani taba haɗuwa da shi, kuma kila babu wani taba haɗuwa da ni cikin su. Don haka ga sun zo muna, akwai wanda za su zo ƙari gobe. Don haka muna farin ciki. Wannan yana nuna cewa sada zumunta yana iya zama alkhairi, kafafen sada zumunta kuma ana iya amfani da su wajaje na ƙwarai, wajaje na alkhairi. Zumunta tana da muhimmanci, tana da ƙarfi. Mutum ya bar wani gari zuwa wani gari ziyarar ɗan uwa ne saboda Allah yana sa mutum ya shiga aljanna. Akwai hadisai da yawa da suka inganta akan haka. Akwai hadisi cikin Sahih Bukhari, wani ya fita zai je ziyarar wani, Allah ya aiko mala'ika. Mala'ikan ya zo a surar mutum ya ce mai ina za ka je? Ce zan je inda wani ziyara. Babu wani alaƙa da ku kai da shi sai wantaka saboda Allah? Ya ce eh. Ya ce ni manzo nake ga ubangijin kai, ina maka bushara da aljanna. Kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne. Sannan hadisi, akwai hadisi Sheikh Nasir Albani ya inganta a cikin silsilar sahiha. Annabi ya ce ala ukhbirukum bi rijalikum min ahli aljanna, in ba ku labari su wane ne maza 'yan aljanna? Sai ce annabiyyu fil janna, annabi dan aljanna ne, was siddiqu fil janna, Abubakar Siddiq dan aljanna ne, was shahidu fil janna, Umar faruq dan aljanna ne. Sai ce war rajulu yazuru akhahu fi nahiyatil madinati la yazuruhu illa lillahi fil janna. Da mutum da ya je ziyarar dan uwa ne a ƙarshen gari, wata ya fita garin su zuwa wani gari, babu abin da ya sa ya tafi sai don Allah, shi ma dan aljanna ne. Don haka muna roƙo Allah ya samu aljanna gaba ɗaya, Allah ya yafe muna zunubanmu, Allah ya yi muna tarayya cikin wannan ziyara. Dukkanin su ɗalibai ilimi ne, kuma dukkanin su kana ganin su ne kawai a cikin harkar ilimi da harkar karatu. Zan ba su minti ɗaya ɗaya su gaisa da 'yan uwa da suke tare da su, kila sai sun zo nan saboda microphone ko saboda ɗaya bayan ɗaya. Ibrahim Shehu Giwa, bismillah. Duka inda ka bi. Eh, ka ba shi wuri.
Alhamdulillah, bismillah, sallallahu ala nabiyil karim, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kaddari wannan ziyara da shi babban malamin mu Sheikh Dr. Jabir ya kira, ya gayyace mu daga garuruwa daban-daban, kuma Allah ya ba mu iko muka amsa. Muna addu'a Allah ya tabbatar mana da ladan da malam ya ambata, Allah kuma ya tabbatar mana da magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadithin Abu Hurairah da ke Muslim, wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum, har zuwa ƙarshe. Muna addu'a wannan lalle Dr. Jabir wato wani haske ne Allah ya ajiye a Sokoto, wanda ku Sokotawa kusan ba ku gama abin nan ba, amma mu ɗalibai da ke wajen garin Sokoto da ma Wajen Najeriya duka muna amfana da wannan makaranta.
Kai magana ziyararka wala Shehu Giwa. Kai magana ziyara.
Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara tsawaita rayuwar malam, ya sa mai albarka da dukkan mu baki ɗaya. Subhanallahi wa bihamdihi, ashhadu an la ilaha.
Jazakallahu khairan. Malam Muhammad Sani.
Assalamu alaikum warahmatullah. Na farko dai, alhamdulillah, yadda muka zo lafiya, Allah ya kai mu lafiya. Ba sai na ce komai ba, ɗan uwana ya riga ya gama cewa komai. Sai dai ina so in yi godiya a madadin 'yan uwana waɗanda muka baro gida, musamman ma dubban jama'a da suke amfana akan wani shiri da malam ya assasa na A Faro Daga Tushe, wanda tsakani da Allah mutane da dama suna ilmantuwa, suna fa'idantuwa da wannan shiri. Har waɗanda ba su zuwa makaranta ma suna amfani da wannan dama suna samu. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin. Amin, Malam Muhammad, jazakallahu khairan. Malam Imrana, na biyo daga nisa ne, Kaduna, sannan Funtuwa, sannan Shinkafi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A farko ina mai godiya ga Allah subhanahu wataala da ba mu damar halartar wannan majalisi mai albarka domin sauraren tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin malamin Sheikh Dr. Jabir Sani Mai Hula. Kamar yadda malam ya faɗa, ba mu waye juna ba. Inda muka waye juna kawai ta hanyar sada zumunta, wato Facebook. To shi malam bai waye ni ba, kusan shekaru da dama, shekara kusan 7 da ta gabata, muna zuwa gidan shi na Runjin Sambo tare da Dr. Ibrahim Alibawa, muna karatun Bulugul Maram. Mun sha zuwa wurare da dama wajen sauraren karatutukan malam. Da yake na yi sakandare na a nan Sokoto, kuma na yi Jami'ar Usmanu Danfodiyo University Sokoto. Ina roƙon Allah subhanahu wataala yadda ya tara mu a wannan majalisi mai albarka, Allah ya tara mu a cikin aljanna Firdaus. Ina mai ƙara shaida wa malam cewa akwai mutane da dama wayanda suke amfanuwa da karatuttukan malam, musamman kamar yadda ɗan uwa wanda ya zo daga Funtuwa ya faɗa, mutane da dama wayanda ba su je makaranta ba suna amfanuwa da wannan karatuttukan. Allah subhanahu wataala ya saka wa da malam da aljanna. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wayannan mutane kamar yadda ƙoƙarin su nake gani da addinin su a social media, shi yasa na gayyato su gayyata ta musamman domin su zo inda nake mu sha ruwa tare da kuma mu sada zumunta. Ina godiya, ina roƙo Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya haɗa mu aljanna gaba ɗaya. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.